Labarina Hausa Novels.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar ko da yaushe kuna tare da Maman Yasmin. Idan ku baƙi ne a wannan tashar tamu mai albarka, wato Labari na Hausa Novels, ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sauti domin samun sababbin littattafanmu da zarar mun ɗora.
Hisham ya cije leɓe cikin matsanancin farin ciki yana jiran ya ji amsar da Hajiyarsa za ta bayar, sai ya ga ta zauna da ɓarta ce, "Na shiga uku ni Zainabu, Allah ya rufa min."
Bismillahirrahmanirrahim. Balagaggiya.
Kashi na 20.
Allah ya rufa min asiri, kunyar ki kaɗan na ji, yanzu da na yi wani abu da ya fi wannan da ina zan tsoma raina. Safiya ‘yarmu ce ashe, Hajara, Hisham ɗanki, Safiya ‘yata, ya aka yi hakan ta faru, me yasa ƙaddarar haɗuwarmu da aurensu ya zo a haka? Tana magana tana cacimo Safiya da take ta kuka tana jan zuciya ta ce, "Duk abin da ka zaɓa Hisham, wallahi wata kusan tafi wata. Safiya ‘yar uwarka ce, da malam kakanku da ya haife ni da kakan Safiya da ya haifi uwarta uwa ɗaya uba ɗaya. Kaga kuwa duk kusan gona bata kai ɗaki ba, kuma hannunka bai ruɓewa ka yanke ka jefar, sai dai a cire maka shi dole. Ni kam na karɓi wannan ƙaddarar. Hajara, ga jikanmu nan tsakaninmu sai mu yi masa gata." Hawayen farin ciki Kumbo ta share ta ce, "Haka Allah yake ikon shi. Ina godiya ga Allah da ya ƙaddara ke ce kika haifi Hisham, duk da ni ma a farko kamar yadda baki ji zaki karɓi Safiya ba, haka ban ji zan karɓi Hisham ba, sai dai yanzu komai ya goge sai ga yaran." Da sauri Safiya ta ce, "Ni ban karɓe shi ba." Ba Hisham ba, hatta Mom sai da ta kalle ta. Yayi saurin zubewa ya ce, "Ki yi wa Allah kar ki guje ni." Hajiya Mariya ce ta ce, "Kai jinan, kar ku mayar da Musa karkaru, ku ba wa ‘'yata mafita, dan ba zan iya wannan barbaɗar ba." Murmushi Hisham ya ce, "Sakamakon ina da ɗan shege, ita kuma Sakina ba ta cancanci riƙon ɗan shege ba. Kawai ta je, na datse igiyar aure na mara amfani da take ta dakonta. Ta je in ta samu wani mai rabon ya ɗauka, ni kam na jefar." Wani ihu Sakina ta saki ta ce, "Ni ka saka Hisham, ka sake ni fa ka ce." Bai bata amsa ba, ya ja hannun Amjad suka fice a gidan. Da ƙyar Hajiya Mariya ta ja Sakina suka fice a gidan, tana guncin kuka tana cewa, "Wallahi Safiya ta ci amanarta, dama ta shigo rayuwarta ne don ta raba ta da mijinta." To ita ma Safiyan bata ji daɗin hukuncin da ya yanke ba, ta so ya ce ya haƙura a rufa wa juna asiri tunda dai dukkansu sun riga sun samu taskaro, amma ta fahimci yau manyan muskilan ne a kusa. Daga nan fa sabuwar duniya ta buɗe. Tafiya Abuja har da Mom, wani farin ciki suke ji, ƙawayen ƙuruciya an haɗu. Mom cewa ta sai Safiya ta shirya ta je ta ga inda uwarta take. Haka suka ɗunguma har Hisham shi kam ya lura gwanar tasa ta kasa sanin Annabi ya faku. Har yanzu huhura hanci take yi, ita a dole an yi mata laifi. Bayan kansu suka yi wa laifin, ita ya lura ma lalurarsa har yanzu bata fara damunta ba. Ko da suka sauka Abuja, Safiya ta raina kanta ganin daular da Kumba ke ciki. Tabbas Allah ba abin wasa bane. Nan aka ci aka sha. ‘'Ya'yan Alhaji Hamza sai jan Safiya suke yi, anti sama anti ƙasa. Ita ma ta riƙe su ƙanne, a nan suka shashance har sati guda. Mom a nan ta barta, Kumba ta ce tana so ta ɗan gyara mata jiki. Aikan ta sha gyara na sati 3. Shi dai Hisham gajiya yayi ya zo ya ɗauki matarsa, saboda ya samu wani mai magani ya bashi magunguna, sannan ya tabbatar masa aljanar da aka yi masa asirin bin mata da ita, ita ce ta mutu. Kafin ta mutu kuma ta yi ƙoƙarin ta kashe masa mazakuta, Allah bai yi nufi ba. Wannan ne ya sa gabansa ya daina aiki. Aikan daga amfani da magani ya ji wasu kuzarai na saukar masa, ƙarfi kamar na ingarmar doki. A ranar ya ji shi fa da matarsa yake son kwana. Ko da suka taho bai nuna mata ya ji sauƙi ba, da ke ta ɗan ware da shi. Tana jan gemunsa tana cewa, "Talasurin mijina, yau ina son ka yi min ƙoƙari gaskiya. Kumba ta tsuma ni sosai har wani ɗiga nake." Murmushi kawai ya yi mata. Suna zuwa gida kuwa ya cafe ta yi sama da ita. Gidan ma ba wancan bane, sabo ne. Bazar da ita ya yi a gado ya kulle ƙofar ya fara cire kayansa. Bata wani ɗauka gaske ba sai da ta ga ya zare boxers ɗinsa ya duro. Ta duro a gadon da gudu ganin yadda penis ɗinsa ke nishi. Ta ce, "Wayyo, wayyo, Hisham, da wasa nake maka Allah." Haɗe bakinsa yana aika mata da wani masifaffen kiss mai kashe lakar jiki. Ta rintsa idanunta tana jin yadda yake yawo da harshensa da hannunsa a jikinta har ka lokacin da ya cire mata rigarta.
Ta shammace shi ta ƙwace ta yi bayi da gudu, ya yi saurin binta yana cewa, "Please, please Fiya, don Allah kar ki min haka. Wallahi ina cikin matsanancin yanayi." Danno ƙofar ta yi, bugun duniya ya yi ta ƙi buɗewa, ya yi magiyar har ya gaji, ƙarshe sai haƙura ya yi, ita kuwa tana ciki da gayya ta yi masa haka. Kalmarsa ce ta janyo, da yake iya faɗa mata, wai ba daɗin gindinta ne ya sa yake son zama da ita ba, har yana cewa shi ƙyanƙyaminta ma yake ji. Wannan kalmomin sun taɓa ta, kuma ko za ta yafe kowanne za ta gara shi da wannan. Ranar duk yadda Hisham ya so hutawa ta hana shi, haka ya haƙura suka kwana ya kwalo wa jin daɗi ta goce masa har kuwa wata 'yar rama. Haka suka ci gaba da wannan mugun zaman, duk daɗin da suke idan ta lura yana son sasuƙarta sai ta narke, shi kuma ya kasa yi mata dole. Ana haka labarin jinyar Baffi ya same su, an kawo shi asibitin Shika na nan Zaria. Yana jinya tare suka je da Safwan. Handsome guy, yaro hutu ya zauna masa kamar ba shi ne mai tallar pure water a danjar kwanar Magi da UBD Road ba. Ɓangaren 'yan ƙanjamau aka kai su, daga shiga hankalinsu ya tashi, ƙarshen ɓangaren wanda suke halin rai ko mutuwa aka kai su. Halin da suka iske Baffi ba mai kyau ba ne, duk dakiyar zuciya irin ta soja sai da Hisham ya zubarwa da Baffi hawaye. Ya ƙanƙame Safiya ya ce, "My pleasure, ina ƙara gode wa Allah da bai sa za mu yi irin wannan ƙarshen ba." Ba su zata ba suka ji muryar Baffi a karkatse yana cewa, "Tabbas rahama na bibiyar ku ‘'ya'yana. Ban taɓa nadamar rayuwa ba sai da na tsinci kaina a wannan halin. Ashe da gaske ne da Hajara take ce min na ji tsoron mummunan ƙarshe. Ashe shi ne yake bibiyata. Wayyo kaico Safiya, na cutar da ku, na yi watsi da haƙoƙinku. Ƙarshe na watsa ku duniya a nufina na kuma ku gurɓace. Duk da ke abin ya nashe ki, amma ƙarshe sharrin ya dawo kaina. Mugun tanadina ya kife da ni. Na san ma na riga na lalace, ban tsinana wa rayuwata da taku komai ba sai asara. Kaico Safiya, musamman ke, ki yafe min don Allah, kuma ku ce da Hajara ita ma ta yafe min. In na mutu ko sunana ba na so ku sa a zuri'arku, tunda Hausawa sun ce suna linzamin mai shi." Jiki a mace suka koma gida. Tun daga wannan rana Safwan ke jinyar mahaifinsu ba don ransa na so ba, sai don tursasawar mijin mahaifiyarsu da ya ce su yi ƙoƙarin sauke haƙƙinsa, kar su yi faɗuwar baƙar tasa. Su ma haka suka yi ta hidima da shi har zuwa ranar da ajali ya sauka. Ranar Laraba da asuba ya cika a asibitin. A nan aka yi masa sutura, suka ɗauke shi aka kai shi gidan Safiya, aka yi masa jana'iza kamar yadda addinin Musulunci ya tanada, sannan aka kai shi makwancinsa. Bayan shuɗewar komai, Safiya ta saduda ta rungumi mijinta suka ci gaba da gudanar da soyayya kamar ba ita ce a farko aka haɗa ta da rainon jariran karnuka ba. Ashe tafiya na tafiya ubangidan karnukan za ta raina. Idan suka zauna suna tuno rayuwar baya sai su yi ta dariya, wani lokacin su yi ta tubar wa Allah. Yanzu damuwar Hisham ɗaya, haihuwa. Babu ƙasar da bai fitar da Safiya ba, an juya mahaifar amma ciki ya ƙi samuwa. Shekaru sai tafiya suke yi, kusan shekaru 15 har shekarun girma sun fara hawan shi. Ana haka bayan sun je umara sun dawo, Safiya ta fara zazzaɓi mai zafi. Da farko ma ta ɗauka kawai gajiya ce, sai da abu ya ta'azzara aka kai ta asibiti, suna gwadawa suka ce ciki ne da ita. Wayyo murna gurin Alhaji Hisham da duk wani masoyinsa a duniya. Posting a duniya kam ta sha shi, matar shugaban sojojin ruwa na ƙasa ta samu shigar ciki bayan shekara 17 ana nema. Ga shi Amjad har ya zama saurayi shekara 20. Kacokan Alhaji Hamza ya ɗauke shi ya tura shi jami'ar Timbuktu da ke Mali, yana karantar ɓangaren addinin Musulunci. Saboda a cewar Alhaji Hamza, nutso cikin sanin Ubangiji shine zai hana shi yaƙi da iyayen shi. Ya ɗauki sanadinsa ƙaddararsa. Lokacin haihuwa ya Safiya ta haifo yarinyar ta mace, ranar suna ta ci suna Zainab. Abin mamaki, shekara bata zagayo ba ta haifo 'yan biyu, mace da namiji, Hamza da Hajara. Tun daga nan haihuwar ta tattara ta tafi, su ma ganin sun samu ba su wani damu ba, sai kuma hankali ya koma kan yara. Ina labarin Hajiya Iyani ne? Ita ce mace ta farko da ta fara yi ma Amjad gorin da sai da yaron ya kwanta jinya. Da ke Amjad ya taso da jin isa da izza irin ta ubansa, gashi kakanninsa sai ta tashi suke yi, musamman Mai Martaba da Allah ya jarabce shi da wani masifar son yaron kamar ba shi da wasu jikokin bayan shi. Wannan ya ja tsanarsa ga Hajiya Iyani. Ai kuwa ranar da ta faɗa wa Amjad waye shi, ita ma bata kwana a gidan sarautar ba. Saki uku Mai Martaba ya yi mata, an taɓa zuciyarsa.
Amjad na warkewa Mai Martaba ya haɗa aurensa da 'yar ƙanwar babansa Yusra. Aka sha biki na ban mamaki, Yusra ta amarce da angonta. Ya ɗauke ta suka bar ƙasar ma gaba ɗaya. Tammat bihamdillah. A nan na kawo ƙarshen wannan littafi mai suna Balagaggiya. Abin da muka faɗa daidai, Ubangiji Allah ya ba mu ladansa, wanda kuma muka yi kuskure, Ubangiji Allah ya yafe mana. Ku kasance tare da mu sai mun sake saduwa da ku a sabon littafi. Na gode.
Labarina Hausa Novels.
Barka da zuwa Taskar Makaranci. Ni fa abin nan ya fi ƙarfina. A ina ka taɓa ganin an yi mu'amalar zamantakewa tsakanin mutum da aljan?
Na fi so ki kwantar da hankalinki. Babu abin da zai same mu. Kuma malam ya ce dawowa ta yi domin.
Wallahi ba zan iya jurewa ba. Kawai ta dawo ne kawai don ta cutar da mu. Ka manta irin wahalar da muka sha a baya ne?
Kishi da Aljana Return.
Ina ma'abota sauraron littattafan Hausa, musamman waɗanda suka bibiyi littafinmu na Kishi da Aljana.
Ya dawo muku a sabon salo.
Littafi ne mai ban mamaki, ban al'ajabi da kuma ban tausayi.
Mrs. Suleiman Zainab Falalu ce ta zauna ta baje basira da fikira ta dawo muku da wannan littafi. To yau gashi ya zo da wani sabon salo.
Kishi da Aljana Return.
Mu kasance da mu da ku a wannan tashar mai farin jini, wato Taskar Makaranci, domin sauraron wannan ƙayataccen littafi. Kishi da Aljana Return.
Kishi da Aljana Return.
Rayuwar duniya mai wahalar sha'ani ce, yau gare ka, gobe ga ɗan uwanka. Allah sarki marainiya. Jarrabawa takan faru ga bawa a duk lokacin da Allah ya so. Shin wannan littafi me ya ƙunsa? Kurma, cin amana, tsangwama, zalunci da kuma sharri irin na zaluncin kishiyoyin uwa. Ta sha wahalar rayuwa irin wanda ba ku taɓa tsammani ba. Wani hanin ga Allah baiwa ne. Me ya faru da rayuwarta? Kurma. Shahararren tashar nan taku da ke kan YouTube channel ta zaƙulo muku wani sabon littafi mai daɗi da kuma daɗin saurara. Kurma. Ya samu sahalewar rubutu daga fasihiyar marubuciyar nan taku, wato Umma Mahir, Mrs. Green. Kar ku bari a baku labarin wannan littafi. Ya haɗu, ya ginu, ya ilmantu. Maza ku yi mana subscribe akan YouTube channel ɗinmu, wato Taskar Makaranci, domin samun wannan littafin. Kurma. Ga wani sabo nan mai taken So da Shaƙuwa. Littafi ne mai ban al'ajabi da ban tausayi da ban mamaki. Ya zo da sabon lissafi mai ɗauke tunanin mai saurare. So da Shaƙuwa littafi ne da ya gina akan soyayya. Ta kasance a wani yanayi na larura mai tsanani wanda hakan ya hana ta iya soyayya da kowa. Me yake damunta? Ya za a shawo lamarin? Mutum ɗaya ne kaɗai aljanunta suka yarda ta yi soyayya da shi, amma ba su yarda ta yi soyayya da kowa ba. Duk wanda ya kusanci soyayya da ita yakan rasa ransa. Mutum ɗaya ne ya nasara, shin wane ne? Me ya zo da shi? Yaya soyayyar tasa take? So da Shaƙuwa. Mu haɗu da mu da ku a wannan littafi mai ƙayatarwa, wato So da Shaƙuwa. Littafi ne da ya sami gini mai ƙarfi daga shahararriyar marubuciyar nan taku, Mrs. Suleiman Zainab Falalu. Kar ku bari a baku labarin wannan littafin. Daga Taskar Makaranci. So, so, da sha, da sha, da sha.